حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa, bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna sake jaddada godiyar ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 19 ga watan 11 shekara ta 2020, wacce kuma ta daidai da ranar 3 ko 4 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1442. Ya jama'a, muna nan a cikin babul muraqaba cikin littafin Riyadus Salihin, hadisi a cikin babul muraqaba, hadisi na shida, wanda muke magana wanda Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi ya rawaito shi cewa wasu mutane na Bani Isra'ila da kuturu da kuma wanda yake mai kura da kuma ama, waɗannan mutane guda uku Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi nufin jarrabe su. Muna can inda za mu tashi a yau, inda ya ce: فكان لهذا واد من الإبل، ولهذا واد من البقر، ولهذا واد من الغنم. A nan muka tsaya. Kowa Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da abin da shi ya nema da kansa. ثم إنه أتى الأبرص. Bayan an azurta su, Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu arziki da irin abin da kowa ya nema na daga dabbobin ni'ima. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sake aiko wannan wato mala'ika, sai ya zo gurin na farko mai albaras ɗin nan fi suratihi wa hay'atihi. Da ya tashi shi mala'ikan sai ya zo masa a sura ta kuturu, yadda da shi ma haka yake, sifarsa da zatinsa da komai, amma dangane da cutar da ya yi a baya. Faƙala rajulun miskin, mala'ikan sai ce wani mutum ne gani na zo kuma miskini ne, kadin kafa biyar hibalu, dabara ta yanke, ba ni da wata dabara fi safari a cikin tafiyata, duk wasu hanyoyi da na tsorota a kan wannan tafiyar sun kare, waɗannan abubuwan nawa, guzurina ya kare, ba ni da yadda zan yi. Ba na ba na gari a yau ba, ba ni da abin da na sa a gaba da za mu yi guzuri a tare da ni, illa billahi thumma bika, sai a gurin Allah, sannan kuma kai ma ne maka kyakkyawan zato cewa za ka tallafa ka agaza. As'aluka billazi ataka launan hasana, ina roƙonka, ina gama ka da wanda ya baka launi kyakkyawa, wal jildal hasana, da kuma fata kyakkyawa, wal mala, sannan ya baka dukiya. To ga roƙon nasa ba'iran, ina roƙon ka bani raƙumi guda ɗaya, a tabarta wuri safari, da zan sa shi a gaba, ya zama ya tallafa, ya agaza wurin wannan tafiya ta. Faƙala alhukumu kasira, sai ce kai, ai akwai nauye-nauye da yawa a kai, abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza, ba zan iya taimaka maka ba. Faƙala sai ce, ka annaka a'rifuka, ka anni a'rifuka. Ji mala'ika ke ce, anya ko ban san ka ba? Ai na san ka kuwa.
Alam takun abarasa, yanzu shin ba kai ne wanda kake abarasa, wanda kake kuturu ba, ya kasu kan nasu, wanda mutane suke kyamarka, ba sa son su yi ma'amala da kai, fakiran, kana talaka, wa saka Allah, kuma Ubangiji ya azarta ka. Fa qala, sai wannan mutumin ya ce, inna ma warithu hadha al-mala kabiran an kabir. A'a, wannan magana da ka faɗa ba haka take ba. Na gaji dukiyar nan da wace iyaye da kakanni, iyaye da kakanni. Fa qala, sai mala'ikan ya ce, in kunta kadiban, kun ka kasance makaryaci ne kai cikin abin da ka faɗa, sai ya Allah ila ma kunta, Allah madaukakin sarki ya mayar da kai abin da ka kasance a baya. Farko addu'a ta mala'ika aikinsa da ya gama da shi. Wa aka ba'ara, saboda ka sai da kuma mai koran nan ni surar da ya yi a surar mai koran ta baya yadda yake kan nan gashi nan yadda dai kusan mai kora a da yanzu Allah ya kawo su da magunguna ta gaba na yi. Fa qala lahu misla ma qala li hada, sai faɗa masa misalin abin da ya gaya a wancan kudurin na baya. Faradda alaihi misla ma radda hada, kuma ya mai masa misalin abin da na bayan ya masa cewa shi ba zai yi kawo a kuma a Allah da kaiwa. Ban san ka ba, da ba kai ne ko na aka mutane ma suna kyamar da ba sa son su mu'amala da ke su. A'a, ni wannan duniyar tun daga iyaye da kakanni na gaji na can gidan ku gidan arziki. Kuma addu'a ce to in dai ƙarya kai cikin abin da ka faɗa, to Allah mayar da kai yadda ya faɗa. Ya gama wa aka a'ma min surati wa ayati, sai da gurin makaho a surarsa da hay'arsa yadda yake ala a kanta. Fakara sai ce rajulun miskinu, mutum da ya zama maka miskini, wani sabilu, kuma ɗan tafarki, Allah a kimiyar da ibadu fi sabai, duk waɗanda ba kayan ne wazirina ya kare baya fala bala da yin yawma illa billahi thumma bika. Ba wata dabara tare da ni, babu wani abu da zan samu in sa shi a gaba ya zama guzurina a yau, illa billahi, face sai gare ka, sai ku zuwa ga Allah, kuma bika, sannan kuma da kai. Kaga kenan ashe ba laifi ba ne ka nemi abu a wurin mutum bayan Allah ya ce, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, idan za ka nemi taimako, ka nemi taimako a wurin Allah. In ka nema a wurin Allah kuma ka nema a wurin wani, ba laifi ba. Dan neman ka abun wani ka ce wani taimake ni, bai nuna ba abun Allah ka ne ka nemi taimako. Dan Allah ai ba da kansa zai ba. Dan masu tashbihi kuma suna faɗa, amma kuma zai kan su je neman taimakon zahiri. Ai Allah shi da asbab, shi ne mai kai wa kala abin zuwa gare shi, sai kuma ya kimsa maka kuma wanda za ka je ya maka wannan buƙatar ta. Ko haka mala'ika ya koya mai yadda yake ya ce ba wanda zai taimaka maka face sai kai, sai Allah, sai kuma kai. As'aluka billazi radda alayka basaraka, ina roƙonka dan wanda ya dawo maka da ganinka, shatan, a ba ka tafiya a gaban da biya safari da zan sa ta ba a zama gudunmu a cikin tafiyar nan ta. Fa qala, sai shi, qad kuntu ama, ai ada na kasance makamu, radda Allahu ilayya basari, sai Allah ya dawo da ganina. Fa khudh ma shi'ta wa da'a ma shi'ta, duk abin da ka ga dama ka ɗauka daga cikin akuyoyin nan nawa, kuma nawa kake so kama bai kayyade masa ba. Fa Ma shi ta ka riƙa abin da kake so a ci, wada ma shi ta ka bar abin da kake so. Irin zaɓi guda nawa kake so ka ɗauka, ka ɗau iya ɗauka, ka bar wancan da za ka ɗauka. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la aj'aluka al-yawma bi shay'in akhadtahu lillahi azza wa jalla. Yace wallahi ba zan tsananta a gare ka ba ka dawo da abin da ka karɓa ɗin nan nawa la dukkanin abin da ka ɗauka ka je na ba ba zan tsananta ka ce sai ka dawo min da shi ba. Bi shay'in akhadtahu lillahi azza wa jalla, saboda wani abu da ka ɗauka saboda Allah maɗaukakin. Na baka ne dan Allah, kuma ba na maka bashin wannan ba. Fa kana sai ce, ji mala'ika kenan, amsik malaka, karki dukiyar nan taka, fa inna mubtalikum, ba komai ba jarraba ku aka yi. Fa qad radiyallahu anka, kai kan Allah ya yarda da kai saboda ba ka mutunci ba, kai ma yadda aka taimaka maka kai ma ka taimaka wa kanka. Wasa haɓa a sahibaika, kuma Ubangiji ya yi shi a masa abokan nan naka guda biyu, da wancan kudurin da mai wancan kura, saboda su sun yi wa Allah mutunci har sun yi masu cewa ma ai da ba a suka. Kuma wannan yana afkuwa a rayuwa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. Kana rayuwa ka ga mutum ba kowa komai ba da aka sai irin hadisin nan da Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana na alamomi na tashin kiyama. Ba mutum da bai wala da shi da iyayensu duk ba wasu ba ne, talakawa ba a san su, amma daga Allah ya ɗaukaka shi, daga nan kuma sai hura shi. Kuma ba ka sani ba zai ci ai kakansa na 20 ma tun daga kansa ya gaji asiri. To duk mai wannan naka da iyayensa ma kunya yake ya nuna su ya ce iyayensa. Kuma za ka ga asalin ni'imar da Allah ya masa a kan iyayensa. Za ka ga wannan a rediyo aka faɗa san wani mutum ya mutu, yaron bai da aure, amma Allah ya masa tara. Ana zuwa aka gaya wa cewa wannan ya mutu, ya ce gwanda da ya mutu. Aka ce da aka duk kowa yana ba ta da kuɗi sai da mutu, ya ce wallahi gwanda da ya mutu. Ya ce ko aure bai da shi, balle ɗa, balle ƴaƴaye, balle nauye nauye, sai ku iyaye. Kuma Allah ya masu dara suna da dukiya, amma ba ya taimaka mana ba ya ba. To yanzu ba ka shi muka kuma dan mun kare dukiya sai mu ci abin da muka gada. Uba da ya faɗa ya mutu Allah ya ce saboda rashin jin kai na ɗan kan iyaye. Allah ya kiyaye, Allah ka shirye, Allah ka sa ka girman iyaye. Amma iyaye duk wanda yake ya kamata ka girman sa tallafa masa. Allah ya sa mana wannan tausayin a zuciyar albarkar manzon Allah. Kuma wallahi duk abin da Allah ya baka na sutura ta duniya, ma da wani baya amfana da wani, ka tabbata wannan ba shi da saboda an kaci kai kadai kashin sa ba. Kullum mutum ya riƙa ganewa abin da ya bayar shi ne nasa, wanda ya ci bai da amfani a wurinsa face ya ci ƙarfin jikinsa kawai ya ji ya koshi. Amma wanda ka bayar shi ne nasa, saboda shi zai amfana maka ranar alkiyama, shi zai amfana maka ranar alkiyama. Kuma tun a duniya za ka fara ganin sakamako. Don duk mutumin da Allah ya wasu tana yake tallafa a al'umma, al'umma ba za ta bayar da cin mutuncin sa ba. Amma wanda Allah ya ba kuma al'umma ta san Allah ya ba su baya tallafa musu, su za su ci mutuncin sa. Kuma in wani ya ba za su ba mu dama ya keta shi. Da zai ka shi da da ba ɗa ne ya gaya, uba ne ya gaya, bayan ya mutu shi ba da ya mutu. Allah ya shirye mu shirka.
Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun haɗa kan wannan hadisi. Amsik malaka, ka riƙa dukiyarka, wa in afwan wannan kafin ushara zai mana bayani na kalmomin da suke cikin hadisi. Akwai ku a naku kuwa? Wasu akwai, wasu babu ko? To wannan kafin ushara idan min ainihin haka ushara ko wa fatahu shi wa bil mad al ushara iya kalami ita ce mai ciki. Kawai faɗinsa an taja wa fi riwayatin fa taja ma'anahu tawalla nitaja wa natiju bin naqati kalqabil ita natij ga naka taguwa kalqabilatil mar'a kamar unguwar zoma a wurin mace. Wa qawlu faɗinsa wallada hadha huwa bi tashdid al-lam wallada kenan ay tawalla wiladata yajibanci ko taujibanci haifarta wa huwa bi ma'ana an taja bin naqa ta haifar a cikin ita naka wannan annatij wal qalila ma'ana duk ma'ana ɗaya ne, lakin hadha lil hayawan wa dhaka lil ghayr. Antaja al-walad wal natij ana nufin ɓangaren dabbobi da kuma da ƙa'ida ɓangaren mutum ne. Wa qawluhu faɗinsa kuma in qata'at al-hibalu huwa bil ha'il muhmala al-hibalu ha mara dugo kenan wal ba'il muwahhada da ba mai dugo ɗaya ai al-asbab sababai na tafiya, abubuwan da za su taimaka wurin tafiya, guziri na tafiya. Wa qawluhu faɗinsa la ash'aluka ma'ana ma'anarsa la ashqu alayka zan wahala ka tare da kai ba hirar da shay'in a gurin ka dawo mun da wani abu ta kuzuhu da ka karɓe shi daga gare ni aw ta kuzuhu min mali ko ka neme shi a cikin dukiyarta ba zan nemi cewa ka dawo mun da wannan abu. Wa fi riwayat al-Bukhari cikin wata riwaya ta Bukhari la ahmaduka ilhaq al-muhmala wal mim wa ma'anahu la amuruka bi tarki shay'in tahtaju ilayhi kama qalu laysa ala kulli hayati ladam babu dama a bisa tsawon rayuwa ai ala fawat kulliha a bisa kucewar tsawon rayuwa. Ma'ana ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya raya ka ma dama Allah ya sa maka albarka a ciki da ba za ka yi nadama dan ba ka shekaru masu yawa a rayuwa ba. Bisa kowane mutum dubu Allah ya tsawaita masa rayuwarsa bi ma'ana isa masa albarka a cikin rayuwarsa. Allah kuma ya zama tsawancin rayuwar da ya cikin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shekara 40 kai in Allah ya sa mata albarka sai kai aikin wanda ya shekara 200. Albarka ake yi mata Allah ya mana albarka a cikin rayuwa.
السابع حديث اليوم عن ابي ابا شداد بن اوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يجب الكيس
Kuma al'adar mai hankali man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wanda ya wa kansa da kansa hisabi mutum da aka yi wa kansa hisabi shi ne al-kayyis. Me yasa? Wa amila lima ba'da al-maut kuma ya aiki saboda abin da zai zo masa bayan mutuwarsa dangane da ni'imar kabari ko azabar da Allah ya kiyaye, dangane da hawan na ranar alkiyama, dangane da ni'imar aljanna da Allah ya masa arziki da shigarta, dangane da azabar wuta da kuma Allah ya tsare shi da barin shi a wuta. Kawai sai ka dawo ka da bayan Allah na da su yi bisa gaska fita da safe suka mu'amalolin su in sun zo gabanin su kwanta in sun yi nafarkulinsu sai sun zo sun bujiro da abubuwan da suka aikata a ranar. Idan aka yi sa'a na alkhairi ya riga ya san sai kuma su ta nafulfulu suna gode wa Allah a kan cewa sun ci riba wannan rana. Kuma aka samu kuma akasi ya zama sharrin ya riga a yayin amma sai su ta istighfari suna neman.
Gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. To ba sai kai wannan ba. Ya zama dukkanin abin da za ka aikata a ranar, ka san a wani babi yake. Kuma za ka iya wuce zama dukkanin abin da za ka aikata a ranar, a wani babi yake, a wani babi ka sa shi. Babu hasana ne ko babu sayyi'a? Kana da ya takardar nan ka rubuta kyawawan ayyuka, nan ka rubuta munanan ayyuka. A hasanan musulmi na mutane sai ka sa ɗaya, sallama kai al'umma biyu, sadaka ka bayar uku, ko tsallakar da wani kai a titi hudu, ɗora wani kai kaya a kansa biyar, sauke wani kai shida, karatun alƙur'ani bakwai, irshadi kai shirya da al'umma kai takwas. Na kalli abin da Allah ya haramta ɗaya, na zagi wani biyu, wani ya zo mini da wani uku. Duka ka sauƙaƙe ne. Daren yana sai ne totar, sai ka ga wanda ya ƙarfi ya jaya. Duk ma ba haka ba, ba za ka yi wannan ba. To kula din da ya zama kyawawan ayyukan ka sirrin jaye kuna kai ƙoƙari su zama kaya a rana. Me zai sa ka yi haka? Kula da abubuwan da za ka aikata a rana, kula da su da lura da su da ba su muhimmanci wurin aikatawa. Wallahi mutum ba zai san wannan abubuwan suna da amfani ba sai lokacin da ya tsinci kansa a cikin kabari. Sai lokaci shi ne mataki na farko. Mataki na biyu kuma sai an tsaya a gaban Rabbul Izza. Gaban Rabbul Izza nan ne zai sake gode wa Allah akan cewa ya tsaya ya yi tadabburi a kan rayuwarsa wurin aikata kyawawan aiki ta kuma wurin nisantar munanan ayyuka. Yanzu kamar yadda harkar siyasa ko mutum ya wuri ƙoƙari a matsayinsa
A ga gurin ka nan daga a.
Ya zai ƙoƙari kuma ya san ɗaya yake ya zo kafin sannan yanzu ga zaɓe ya zo, shi ya san ƙarya yake, ko dai ba zai wannan abu ko a bashi ba za a bashi damar yi wannan abu ba. Amma a riƙa zuwa ko musu ba in ya zo zan yi kaza zan nadiri ne za su riƙa cewa to na ji, amma ban ɗau alƙawarin zan yi haka ba. Idan dama ta samu zai, in kuma dama ba ta samu ba zan yi abin da Allah ya kaddara zai. Da za su bar wannan da sun fita. Amma kuma da ce ka ce no ne, kuma su ji daɗi su fito su kashe kansu, bi ma'ana su tafiyar da lokacinsu da rana a kansu zaɓe ka, saboda ne ka yi musu alƙawari za ka yi musu kuma ba ka yi musu. Ka ci kuma ka yi musu ya za ka yi da wani alƙawari? Ba ruwan Allah da ce ai baka san kujera ka take ba. Waye ya ce kada ka bincika? Ka je ka tambayi wanda ya yi a baya mana, shi ya yi. Ai kar ka shiga abu sai kana da ilimin abu.
ولا يجب أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله هذا الكلام.
Da abin da ko kuma aka tambaya su wanda suka yi a baya, suka yi wayannan alƙawuran da suka alƙawarta musu, suna samun dama da za su wani abu ko ba sa dama? Duk mun ba kai wannan ba, kai aka bujiro maka, jama'a na ji, amma ban yi alƙawari. Ni ne na zo muku da ikhlasin niyya.
In kuma kun zaɓa a kan haka, na tabbata zan roƙi Allah in na samu dama ta nemi wannan abin to zai.
Amma in ban samu dama ba, ba za ku tsaye da ni akan a gaban Allah ko ku tura ni cikin rami kuma in shiga da kaina ku tsaye da ni a gaban Allah kuna ji na ake wallahi ba zai yi ba. To da za su raka haka sai ka sun samu abu. Amma ka ga mutum ya rufe ya makance gida, kawai mulki yake nema. Irin ko cewa suka yi babban ruwa muke so kai mana da mun kunna maka ruwa da na biyar da zai ce ya yi da kai, saboda ya makance mulki kawai yake nema. Allah ya sa mu dace. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka me yasa aka ce kai wa kanka hisabi Kuma kai aiki saboda abin da yake bayan mutuwa, saboda bayan mutuwa wahalhalun da tashin hankalin da yake cikin bayan mutuwa ba ka san shi ba. Amma wanda ya sani shi ya ce mu kai taka tsantsan. Wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha. Magaji wanda yake gajere, ba shi da hankali, wawa, sakare, wanda bai san abin da yake ba, shi ne wanda yake iya wa ransa soye-soyen duk abin da ransa yake so. Duk abin da ransa yake so suka ya je ya aikata. To ba magaji, ba wawa, ba sha-sha-sha irin wannan. Saboda ita rai amara ce bis-su. Ko? Kullum burinta ka aikata mummuna abu. To in ka ga da ba shi ne. Kullum za ka zama a karkace ba a daidai ba. Inda mutane na gari suke yi, kai in sun yi gabas, kai kuma ka juya ka yi baya, a'azana Allahu wa ajarana. Wa tamanna ala Allahi al-amaniya, kullum burin su ita burace burace a wurin Allah ba ni kaza, ina ma zan samu kaza. In yau ya mallaki gida mai hawa biyar, ina yin gaba da ya ga mai hawa goma, shi Allah ka ba ni mai hawa goma. Ina mallaka kuma ina gaba ina ganin mai hawa 20, sai shi Allah ka ba ni mai 30. Haka. Ai duk mai arziki haka yake. Nisa ta daga bai huta, amma dai talauci ko bai da daɗi. Bai da ina bai da daɗi ba. Talauci wasa ne. Kai ne kai fatan Allah ya ma sutura madawwamiya, kuma sannan ya baka wadatar zuci. Shi kenan. In Allah ya maka sutura, ya raba maka da wadatar ta zuciya, wallahi ka gode Allah. Sai ga kaɗan, amma ya ishe ka. Kaɗan, saboda wancan wadatar ta zuciya da Allah ya baka sai zama kuma mai albarka. Ba za ka je gun wani kai masa ɗan murya ba. Ba za ka ce wani da halin da nake ciki, ka gama kwance masa zaninka. Sannan shi kuma ya in ya ɗaura maka zanin, kuma sannan ya je ya faɗa jama'a. Ba tashin hankalin da ya zuwa. Yi za mu yi kula, ba kuma za mu je da sirrin ba. Wallahi azim, ko wanda za ka gaya wa sirrinka, tace maganar da za ka gaya masa. Ba kowa ba. Ba kowa ba. Saboda wani baya iya sirrin sa ma bai iya riƙa maka ne. Kana gama gaya mar bakinsa karkarwa yake ku rabu. Ku zo ta fesa shi a wani wuri. Allah ya kiyaye. رواه الترمذي وقال حديث حسن. قال الترمذي وغيره من العلماء معنى دار نفسه أي حاسبها. Yi wa kansa hisabi. الثاني، hadisi na takwas. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء, yana daga kyan musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'ni, ibar abin da ba shi ba shi, ba ruwanka da ba kai ba shi. Duk ma la yahimmuka fi dunya wal akhirah, to ba abin da ya shafe ka shi. Ba kai a ciki. Ya abin da ya shafe ka. Dan shi abin da ya shafe ka, a kansa ne Allah subhanahu wa ta'ala zai ma tambaya. Amma an ka kutsa abin da bai shafe ka ba, ka sake ɗora kanka wani mai nauyi. Fi dunya wal akhirah. Nan zama kanka, menene da menene Allah subhanahu wa ta'ala yake nema a kaina? Yin shi na wajibi. Ƙoƙari cika shi. Sannan in na cika na wajibin kuma, in yi ƙoƙari in biyo nawafil. Waɗanda idan an samu tasgaro a cikin wajibin, aikin nafila zai ɗago na wajibin, shi ne sauran wuraren ana samu tasgaro. Amma mutum ya faɗa ba ruwan da bai shafe shi ba, a sa shi, amma sai ya kutsa ya ji me ake yi. Sannan kuma shi ne lamba ɗaya a gun yaɗa waɗannan abubuwa. Shi ne lamba ɗaya a gun yaɗa waɗannan abubuwa. Kamar irin shekarar da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi lokacin da aka yi hadisa ta Ifk.
Irin sharrin da ya yaɗa, Allah ya ƙara mana azaba. Ya cutar da musulunci, kuma ya cutar da manzan Allah, kuma ya cutar da matayen manzan Allah. Ba shi da kirki ko kaɗan. Amma ka duba irin mu'amala ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shi illa ya san zaman da yake shi. Amma akwai cin mutuncin da ya fi ka kalli matar mutum ka yi mata sharri da cewa mazinaciya ce, kamar matar ɗan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana tare da shi kuma ka san annabin Allah, babu jayayya ko cin mutuncin da wani. Amma saboda Annabi alaihi salatu wasallam saboda ne hadisi ne ko da kai har ta kai ta kawo, saboda juriya da haƙuri, imaki rigar da yake sawa take taɓa jikinsa, ita aka yi mana kafa aka sa a cikin kafarinsa, aka sa ta take taɓa kafarsa bayan ya mutu. Sannan kuma saboda juriya ta shi ne tsaya a gaban su yi masa. Kuma ana ta sauka aka yi masa hanya, ya ce wallahi kana san Allah zai gafarta masa in na yi istighfari fiye da 70, wallahi sai na yi. Zuwa makarimul akhlaq irin na manzon. To kiyaye. Ko da ka dan abin da ba wa ka sace shi, abin da yake gaban ka kake da wani na bisu. حديث حسن رواه الترمذي وغيره. التاسع عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يسأل الرجل فيما ضرب امرأته. Ba a tambayar mutum saboda me ya daki matarsa. Ta zo gida ni ya mijina ne ya dake ko kai baba ko uwa ya ba ta da ya don in an tona sai a tono abin da ko ba shi ne ba. Haka magana ba za ta faɗa a gaban su sai a kai kai kawo ba duka ne, a yi masa nasiha, ita kuma a ja mata kuɗi ki daina yin abin da zai jawo a dake, amma kar a ce za a duka kan an fasa abin da uwar da ba duk sa ka shi da kuɗi. Sa'annan ya shiga ya alhamdulillah.